Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku domin ji da kuma ganin irin tsarabar da shirin ya riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
A wannan makon shirin zai somo ne da batun kaddamar da mambobin hukumar nan ta amintattu mai kula da wato asusun tallafawa sha'anin tsaro a jihar Zamfara, wanda gwamna Dauda Lawal ya kaddamar a makon da ya shige a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, a wani ɓangare na faɗi tashin da gwamnatin suke yi na ganin an gano bakin zaren warware matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara.
Kaddamar da mambobin hukumar amintattu ta gidauniyar tallafawa sha'anin tsaro ta jihar Zamfara da gwamna Dauda Lawal ya yi ya biyo bayan amincewa da naɗin su da majalisar dokoki ta jiha ta yi a kwanakin baya. Gwamna Lawal ya jaddada cewar kafa gidauniyar wani ɓangare ne na faɗi tashin da gwamnatin sake yi na lalubo ingantattun hanyoyin shawo kan matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara, wadda ta yi matuƙar lahani ga lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar jihar. Gwamnan, wanda ya ce an zaɓo mambobin hukumar amintattun bisa cancanta, ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar za su baiwa mara kunya. Gwamnan, wanda ya ce gwamnatin jiha na ci gaba da aikin bullo da ƙarin dabaru na magance wannan matsala yadda ya kamata, ya ma ce gwamnonin Arewa na gab da gudanar da wani babban taro kan sha'anin tsaro haɗin gwiwa da hukumar bunƙasa ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNDP. Hukumar amintattun mai wakilai 21 ƙarƙashin jagorancin tsohon babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Muhammad Dahiru Abubakar tana da mambobi da mafi yawancinsu ke da ƙwarewa a sha'anin tsaro da aikin gwamnati da kuma ɓangarora masu zaman kansu, kazalika da wakilai daga hukumin tsaro da dai sauransu.
Wani mutumin Zamfara kowaye sai ya tabbatar da ya taimaka a wannan tafiya ta ba da gudunmuwa, ko ta kuɗi ko na motoci ko na babura, komai za a kawo dai a kawo, a tattara a taimaka ma gwamna. Aikin da ya sa mu yi, mu za mu yi, amma za mu nemo mutane ba 'yan Zamfara ba kawai. Amma ba ka kira mutum ya zo ka ce ya taimaka maka a gidanka, kai baka taimaka maka kanka ba. Ko ba gaskiya ba? Saboda haka lokacin da za a yi, kowa muna so ya zo ya kawo gudunmuwa, abin da zai iya kawowa, a tattara. Mun yi alkawari duk abin da aka tara, da ikon Allah za mu tabbata an tsare shi, saboda za a buɗe bank account, za a sa account, kuma za a tabbatar da duk abin da aka saya mutane za su gani. Muna da abin da za mu yi. Dole ne da gwamna za mu sa lokaci-lokaci mu je kowace zone mu zauna da gwamna ya yi bayani kuɗin da aka tara an samu kaza ne, ga abin da aka saya, ga abin da aka yi, kuma kuɗi sun kusa ƙarewa, ko kuma akwai kuɗi kaza ana son ku mutane su ƙara taimako, saboda me? A samu lafiya da zaman lafiya a cikin wannan jiha.
Ayyukan hukumar dai sun haɗa da tattara gudunmawa da sarrafa ta yadda ya kamata, sayan kayan aiki da kula da su, da kuma riƙa baiwa gwamnatin jiha shawara kan lamuran tsaro da dai sauransu. Fitattu daga cikin wakilan wannan hukuma dai sun haɗa da mai martaba sarkin Zamfaran Anka kuma shugaban majalisar sarakuna ta jiha Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, Kanar Bala Manda Murabus, Brigadier Janar Abdulkadir Gumi, Brigadier Janar LB Muhammad, Ambassador Bello Anka da Hajiya Lubuna Muhammad Gusau, yayin da Dr. Hamza Muhammad zai kasance sakataren mulki na wannan hukuma. Ana dai sa ran sabuwar hukumar amintattun ta fitar da tsarin yadda za a kaddamar da gidauniyar tallafawa sha'anin tsaro ta jihar Zamfara nan gaba kaɗan.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a
Fatar mu Allah yi wa wannan hukuma kyakkyawan jagoranci ta iya sauke nauyin da ke kanta yadda ya kamata. To har yanzu dai daga ɗakin taron na fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda Gwamna Dauda Lawal ya karɓi rahotannin kwamitotan nan da ya kafa kwanakin baya domin kai rangadi a dukkanin makarantu mallakar gwamnatin jihar Zamfara na gaba da sakandare don tantance irin halin da suke ciki da kuma baiwa gwamnatin jiha shawara kan matakan da ya kamata a ɗauka don magance matsalolin ke addabar su da kuma inganta sha'anin gudanar da su. Gwamnan dai ya karɓi waɗannan rahotanni daga shugabannin kwamitotan guda bakwai tare da jinjina masu bisa wannan namijin ƙoƙari da suka yi na ƙoƙarin ciyar da sha'anin ilimi gaba a jihar Zamfara.
Tun a watan Disambar bara dai ne Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da kwamitotan da aka ɗora wa alhakin tantance halin da makarantun gaba da sakandare bakwai mallakar gwamnatin jihar Zamfara suke ciki da kuma ba da shawarwari kan abin da ya kamata a yi don inganta su. Kasancewar sun kammala wannan muhimmin aiki, shugabanni da mambobin waɗannan kwamitota sun hallara a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jiha don miƙa rahotonsu ga gwamnan. Shugabannin kwamitotan bakwai da suka yi jawabi tare da hannunta rahotanninsu ɗaya bayan ɗaya sun jinjina wa gwamnan bisa wannan yunƙuri da ya yi na ceto waɗannan manyan makarantu mallakar gwamnatin jiha daga mawuyacin halin da suke ciki don inganta ɓangaren ilimi da manufar ciyar da jihar nan gaba. Shugabannin, waɗanda saboda wasu dalilai ba su bayyana ababen da rahotannin suka ƙunsa ba, to sai dai sun ce rahotannin sun ba da muhimman shawarwari kan yadda za a magance matsalolin da ke addabar makarantun da kuma inganta sha'anin gudanar da su. Makarantun dai sun haɗa da Jami'ar Jihar Zamfara da Kwalejin Ƙere-ƙere ta jiha, dukkaninsu da ke Talatan Mafara, da Kwalejin Ilimi ta jiha da ke Maru, da kuma Kwalejin Koyon Aikin Gona da ke Bakura. Sauran su ne Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta jiha ZACAS da Kwalejin Koyon Ayyukan Jinya da Ungozoma ta jiha, dukkaninsu da ke Gusau, da kuma Kwalejin Koyon Ayyukan Kiwon Lafiya da ke garin Tsafe. Gwamna Dauda Lawal ya gode wa shugabanni da wakilan waɗannan kwamitota bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen sauke wannan nauyi da ya ɗora masu, yana mai ba da tabbacin yi wa waɗannan rahotanni karatun ta natsu domin gaggauta yin abun da ya kamata. Gwamnan ya ma ce gwamnatin jiha za ta kafa kwamitin da zai yi nazarin dukkanin shawarwarin da kwamitotan suka bayar don shata hanyoyin da za a bi wajen aiwatar da su yadda ya kamata.
Alhamdulillahi, duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wataala da ya nuna mana wannan muhimmiyar rana wadda kwamitota da mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya naɗa domin su shiga manyan makarantu na gaba ga sakandare su duba matsalolin da waɗannan makarantu suke fuskanta, suka kammala rahotonsu a yau ɗin nan, suka hannunta rahotanninsu zuwa ga mai girma gwamna. To wannan ba ƙaramin jin daɗi ba ne, domin wannan aiki da suka yi aiki ne mai muhimmanci wanda suka tafi suka zaƙulo muna menene ci gaban da ake akwai a cikin makarantunmu na gaba da sakandare, manyan makarantu, jami'o'i da makarantun ilmi da koyarwa da kuma makarantar aikin gona da makarantun kiwon lafiya. Sun binciko muna, sun gano matsalolin da ake fuskanta, kuma sun ba da shawarwari waɗanda ake ganin da yardar Allah idan aka bi waɗannan shawarwarin, to za a cimma nasarar gyara ilimi na manyan makarantu da ke gaba ga sakandare domin ci gaban yaranmu, a tabbatar da cewa ilimin jihar Zamfara ya inganta. To wannan abun jin daɗi ne, abun farin ciki ne, kuma abun godiya ne ga Allah Subhanahu wataala da ya ba su iko da hazaƙa da ƙwarin gwiwa da lafiya da suka yi wannan aiki suka kammala, kuma har Allah ya nuna muna yau mai girma gwamna ya tsayu ya karɓi waɗannan rahotannin domin gudanar da shawarwarin da aka bayar a ga cewa an inganta ilimi a jihar Zamfara.
Ranka ya daɗe, daga cikin jawaban da suka yi, sun ce ko kamin su gama haɗa wannan aiki da suka yi na fiye da wata ɗaya, sai suka ga wasu daga cikin shawarwarin da suka bayar ku har kuma fara aiwatar da su, har suka je kamar su dawo su cire, suka ce bari dai su sa. Ya ka ji?
To alhamdulillahi, dama an cin muna ne akan ƙawahunmu. Dama tun da gwamnati ta shigo, mai girma gwamna kamin ya shigo ya karɓi ragaman mulki ya riga ya dudduba al'amuran matsalolin da ake fuskanta, kuma bai tsaya wasa ba, ya mai da hankalin shi ganin cewa ya ba da dukkan goyon baya da haɗin kai da kuma sukunin da ya kamata a yi na ganin cewa an fara shawo kan wannan matsala ta ilimi kamin ma a zo a ce za a yi wani bincike. Don haka wannan abubuwa da aka yi ya sa an samu inganci da ci gaba, wanda ko da su waɗannan kwamita suka zo sun isko cewa ba wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dauda Lawal tana ci gaba da gudanar da ayyuka domin inganta ilimi a cikin jihar Zamfara. Alal misali, yanzu idan mutum ya shiga makarantunmu tun daga makarantun firamare da makarantun sakandare da su kuma waɗannan manyan makarantu, zai ga ana ta gyare-gyare na gyaran rukan azuzuwa, ɗakunan karatu, Ana gyaran a ɗakunan kimiyya da fasaha, ana gyaran ɗakunan ƙere-ƙere, ana sa kujeri na zama, ana kawo kayayyakin aiki irin su littattafai. Za a ga kuma cewa manyan makarantu su ma ana inganta su, ana tafiyar da abubuwa kamar yadda ya kamata. Don haka ko da wannan kwamitota da aka naɗa suka zo, sun isko cewa wannan gwamnati ta riga ta ɗauki aniyar gudanar da ayyuka na inganta ilimin jihar Zamfara. Illa dai saura da mi za su taimaka ne wurin ƙara gano da zaƙulo cewa waɗanne ɓangarora ne wanda ba a taɓo ba, wanda za su ba da shawarwari domin ganin cewa an zaƙulo waɗannan ɓangaroran, an kuma shiga tsaye-tsayen daka an inganta su domin ilimin 'ya'yanmu na jihar Zamfara ya samu inganci. Abinda muke fata mu gano cewa ba wai kamar wannan kalmar aka kira mu Z ba, mu ne na ƙarshe ga jerin jihohi. A'a, muna so duk da ke muna da farawa da Z a jerin jihohi, mu koma A na ɗaya a ɓangaren ilimi, wanda zai sa a inganta ilimin mu. Haka kuma shi kanshi mai girma gwamna ya sha alwashin zai inganta albashi na malamai da kuma allowance allowance ɗinsu, domin dukkan abin da muka sa a cikin makarantu, duk gine-ginen da muka yi, duka kayayyakin da muka zuba, idan ba a inganta rayuwar malami ba, ba za a samu ingantaccen ilimin da ake nema ba. Sai dole an yi wannan domin malami ya ji daɗi, domin idan ya shiga aji ya yi aikin da ya kamata ya yi tsakanin da Allah, domin a samu ingantaccen ilimi. To da haka mai girma gwamna a shirye yake, kuma ya yi tanadi, kuma ko kasafin kuɗinmu na bana na wannan shekara ta 2024 an yi tanade-tanade domin ganin cewa dukkan abubuwan da ya kamata a yi na inganta ilimi a jihar Zamfara an inganta shi. Don haka jin daɗi ne, farin ciki ne, wannan rahotanni da aka kawo za su taimaka mai girma gwamna ganin cewa abubuwan da ya samu gaba na inganta ilimi, wanda yake shine abin da nashi na biyu, wanda ga ƙudurorin shi da yake da ya shirya guda shida, harkar ilimi ita ce ta biyu bayan tsaro, wanda in Allah ya so ya yarda wannan zai taimaka a samu inganci na ilimi kuma a samu rayuwa mai inganci a cikin al'umma insha Allah.
Wakilan kwamitotan tantance manyan makarantu mallakar gwamnatin jihar Zamfara dai mafi yawancinsu fitattun 'yan asalin jihar nan ne da ke koyarwa a jami'o'i da sauran manyan makarantu daban-daban da suka daɗe suna bayyana alhini kan mawuyacin halin da ɓangaren ilimi yake ciki a wannan jiha.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To muna roƙon Allah ya yassare wa gwamnatin jihar Zamfaran damar aiwatar da kyawun wato shawarwari da waɗannan kwamitota suka bata da manufar inganta sha'anin ilimi a wannan jiha ta Zamfara. To duka a wannan makon da shige ne Gwamna Dauda Lawal ya gudanar da rangadin ƙaddamar da bada matallafan noma a wasu sassa daban-daban na jihar Zamfara, musamman yankunan ƙananan hukumomin da suka shafi Bakura, Maradun da kuma Talatan Mafara, inda kuma muka kalato muku irin ababen da suka wakana musamman waɗannan ƙananan hukumomi.
Shiga ce ta kawo ga yankunan ƙananan hukumomin Maradun, Bakura da Talatan Mafara a ci gaba da rangadin da Gwamna Dauda Lawal ke yi na ƙaddamar da rabon matallafan noma ga manoman rani a jihar Zamfara. Gwamnan da 'yan tawagarsa dai sun samu gagarumin tarbo daga al'ummomin waɗannan yankuna waɗanda ke cike da farin ciki da annashuwa bisa faɗi tashin da gwamnati mai ci yanzu ke yi na farfaɗo da ayyukan noma a jihar nan. Kayayyakin da aka raba dai sun haɗa da takin zamani, iraruwa da sauran matallafan noma, kazalika da ƙananan dabbobi musamman ga mata. Gwamna Dauda Lawal ya yi kira ga manoma a jihar nan da su kyakkyawan amfani da wannan dama da aka samar ta hanyar bunƙasa sana'arsu ta noma da manufar samar da abinci da kuma inganta lamuran tattalin arziki da walwalar al'ummar wannan jiha. Ya baiwa manoma a jihar nan tabbacin ƙudurin gwamnati na ci gaba da agaza musu a lokacin noman rani da na damina da manufar tabbatar da ganin an farfaɗo da ayyukan gona yadda ya kamata a jihar nan, kasancewar noma shine abin alfaharinta.
Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi ya kawo mu wannan gari mai ɗimbin albarka, Talatan Mafara, don mu ƙaddamar da ba da takin zamani da iri da maganin ƙwari da na'urori na zamani wanda za su taimaka ma al'umma wajen noman rani. Kamar yadda masu jawabi suka yi akan cewa wannan tallafi ne daga gwamnati Kuma muna roƙon al'umma wanda duk Allah ya ba wannan kayayyaki da muna roƙonsu akan cewa a zauna amfani da shi yadda ya kamata, ba a sayar ba. Yin haka zai ƙara ba gwamnati ƙwarin gwiwa na idan lokacin noman damina ya zo da za a taimaka ma al'umma fiye da yadda muka yi a yanzu haka, insha Allah. Kamar yadda muka sani, Talatan Mafara manoma ne, ballantana ma noman shinkafa da kayan miya da makamantansu, wanda shi ne muka cewa ya dace mu zo mu ba manoma talakawa wannan tallafi, wanda shi ne zai bunƙasa noma a wannan yanki a kuma jihar Zamfara baki ɗaya da ikon Allah. Kamar yadda muka yi alkawari lokacin da muka zo neman wannan mulki da kuma yanzu Allah ya bamu, mun yi alkawarin cewa za mu kawo muku tsaro da ikon Allah. To muna kan wannan tubali. Kamar yadda kuka gani, wancan sati da wuce mun yaye askarawanmu, kuma suna nan yanzu a kowace ƙaramar hukuma. A cikin sati nan mai zuwa za mu ba su kayayyakin aiki fiye da yadda kuke tsammani. Saboda haka za su yi aiki tare da sauran jami'an tsaro kamar 'yan sanda, sojoji, civil defense da makamantansu don kawo zaman lafiya da tsaro a wannan yanki namu da kuma jihar Zamfara baki ɗaya, insha Allah. Na biyu, kuma alkawarin cewa za mu inganta ilimi idan mun samu tsaro. To muna akan wannan batu shi ma, insha Allah. Mun ce za mu inganta noma. To wannan shine somin taɓi da muka fara, mu gwada ku mu ga ku kuma wani irin rawar gani za ku taka idan an ba ku wannan kayayyaki da ikon Allah. Na tabbatar
Gwamnan ya kuma ce gwamnatinsa za ta aiwatar da wasu tarin ayyukan da ke da manufar inganta rayuwar al'ummar yankunan ƙananan hukumomin uku, musamman a ɓangarorin ilimi, kiwon lafiya, samar da ruwan sha da kuma shimfiɗa hanyoyi.
Ina son tabbatar muku a wannan gari na Mafara akwai Zamfara State University, wanda kun san da ita kuma kun san amfaninta. Akwai under wani program da ake ce ma NG Cares, muna nan akwai na'urori daban-daban da muka fara kawowa, balle ma a fannin geology, wanda shi ma zai taimaka wajen duba irin ma'adanan da muke da su a wannan jiha namu, wanda shi ma nan gaba zai kawo ci gaba ga al'umma, insha Allah. Sannan akwai kudade da muka ware cikin wannan kasafin kuɗi na 2024 wanda za mu yi gine-gine a cikin wannan makaranta ta university nan ba da daɗewa ba, da kuma Abdu Gusau Polytechnic, insha Allah. Akwai gine-gine da muke yi na kawo ɗauki wadda ake cema Rapid Center, shi ma muna nan muna ginawa. Mun san kuma kuna noman kifi ko kuna kiwon kifi, shi ma akwai na'urori wanda muna nan mun ware kuɗi za mu bayar wanda za a taimaka ma al'umma wajen kiwon kifi. Babban magana shine kiwon lafiya. Kun san dai halin da asibitin Mafara yake ciki.
Allah ya saka mana alheri.
Kunya ne.
Allah ya saka mana alheri.
Asibiti a garin Mafara yana cikin wannan hali da yake.
Mugun hali wallahi.
To mu saboda mahimmancin da muke ba kiwon lafiya, mun riga mun ba da aikin gyaran asibitin Talatan Mafara. Za mu yi sababbin gine-gine, kuma wa'annan gine-ginen da suka tsufa suka lalace, inda ruwa yana zuba ko ina, za mu gyara muku insha Allah. In an yi gyaran, Za mu kawo muku na'urori daban-daban wanda za su taimaka wajen kiwon lafiya. Za mu kawo muku da ikon Allah ma'aikata ingantattu wanda su ne za su kula da al'umma ko da ta kasance Allah ya jarabce mu da rashin lafiya. Yanzu haka akwai gini da muka bayar na zonal education na garin Mafara don inganta ilimi a wannan yanki a kuma jihar Zamfara baki ɗaya. Yanzu haka kuma akwai gidaje na masu shari'a na wannan yanki, su ma mun ba da aikinsu, kuma za a yi gyara da ikon Allah, don shi ma zai tabbatar da cewa an yi ma mutane adalci, duk wanda ya yi ba daidai ba. Babban abu shine mu ga cewa ya za mu taimaka ma matasa. Akwai center wadda yanzu haka za mu ba da aikinta, wanda za ta yi duk abin da za ta yi, a kawo kuma na'urori wanda za a koya ma matasa sana'a don su dogara ga kansu, don shi ne zai kawo ci gaban al'umma a wannan yanki a kuma wannan jiha tamu. Sai kuma iyayen mata, mun san rawar ganin da kuka ba da kuka taka a lokacin zaɓe. Kun jajirce, kun nuna, kun ce kuna yi, kuma kun yi duk abin da za ku yi, kun ba da gudunmawarku har Allah ya ba mu nasara. To kuma ba mu bar ku a baya ba. Akwai center da ake ginawa wadda za ta kula da yadda za a koya ma mata sana'a don su ma su dogara ga kansu. Kun san mata suna da amana, in suka ce za su yi, za su yi. Akwai makarantar secondary school ta Agwaragi, ita ma muna nan mun ba da ayyuka yadda za a gina sababbin azuzuwa. Bayan an gina, an gyara wanda suka lalace, za mu tabbatar da cewa kowane ɗalibi yana da tebur da kujera wanda zai karatu a tsanake, insha Allah. Bayan an yi haka, muna nan za mu ɗauki malamai makaranta wanda za su koya ma yaranmu ilimi. Kowa ya san mahimmancin ilimi a duniya baki ɗaya a yanzu, ba ma Najeriya kaɗai ba. Saboda haka ilimi yana da mahimmanci. Akwai waɗanda su kuma sana'ar su kiwo ne, kiwon awaki, kiwon tumaki, shanu da makamantansu. To akwai asibiti na veterinary wanda shi ma za mu tabbatar da cewa an inganta shi don kula da dabbobinmu, don ko abin da za mu ci ya kamata ya ce shi ma mai lafiya ne ko mai tsafta ne, wanda shi zai kiyaye cututtuka da ake ɗauka a wajen abinci ko wajen nama da makamantansu. Sai babban abu shine muna nan muna inganta wajen ruwa, shi ma na Mafara. Wannan ayyuka da ikon Allah cikin wannan shekara za mu yi muku su, Allah ya yarda. Kuma ina tabbatar muku muna da kuɗaɗen da za mu yi wannan ayyuka a yanzu haka. Kabiru Classic ya yi roƙo a kan wata anguwa da ake cewa anguwar Tudun Wada, wanda suke fuskanta caɓi da makamantansu lokacin ruwa. To na yi magana da kwamishina na budget, kuma ya yi alkawari cewa za a kawo ɗauki kwana-kwanan nan a wannan wuri. Saboda haka, abu na ƙarshe da zan roƙi al'umma Na garin Mafara da kewaye shine mu tashi da addu'a. Addu'a, Allah ce in mun roƙe shi zai biya mana buƙatun.
Insha Allah.
Saboda haka ina roƙon al'umma don ci gaban jihar nan da ci gaban wannan yanki, mu dage da addu'a a masallatanmu, a gidajenmu da kuma inda muka samu kanmu, mai addu'a Allah ya yi mana wa'annan masifu, rashin tsaro, talauci da makamantansu a wannan yanki, a kuma wannan jiha tamu mai albarka, insha Allah.
A jawabansu daban-daban, kantomomin majalisun ƙananan hukumomin uku da kuma manyan sarakuna da ke waɗannan yankuna, kazalika da wasu manyan 'yan siyasa, sun jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa faɗi tashin da yake yi na ciyar da jihar Zamfara gaba cikin hanzari, tare da jaddada goyon baya da haɗin kan al'ummominsu ga dukkanin tsare-tsare da manufofin gwamnati a koda yaushe.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To bari mu karkare shirin na wannan mako da ƙaddamar da gyaran hanyar nan da ta tashi daga Mallamawa zuwa Bukkuyum da Gwamna Dauda Lawal ya yi a wannan mako da ya shige. Wannan hanya mai nisan kilomita 19.2 na ɗaya daga cikin alƙawulan da Gwamna Dauda Lawal ya yi wa al'ummar wannan yanki a lokacin yaƙin neman zaɓe. To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan mako. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin, amma kafin nan, a madadin abokanan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram, da kuma sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode,